Wa Ikhmadul Bid'ati, wanda shine asali aka kwafo aka yi sunan Izala. Ihya'us Sunnati wa Ikhmadul Biɗa, sai aka yi taqdimi da akiri da ta'akiri. Ka gane? Ikhmadul Biɗa, Izalatul Biɗa. Ihya'us Sunnati, Iqamatus Sunna. Kun gane maganar da kyau? Ashe kenan mas'alar ita ce mu dawo mana mu bi karantarwar Malam Ɗan Fodiyo ko kuma Malam Abubakar Gumi. Amma abin da zai hana shine ba ma za a bari a karantar da mutane a nitsa ba, sai a kawo zage-zage da yarfa da ƙarerai da wane ne. Kuma ƙaryar ma wallahi abin mamaki, har matacce bai tsira ba a wajen 'yan Izala. Matacce ya mutu fa yana kabari, wallahi bai tsira ba, za a masa ƙarya. Bari muku misali, ba raddi nake ba, misali nake yi. An ce wai lokacin da aka zo ana neman a bani limancin Afo, an je an tambayi siriki na Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa, Allah ya masa rahama, ya faɗi miyagun maganganu a kaina. Abin mamakin shine gaji kan shi a zaune a nan. Lokacin da aka yi malam ya mutu ba a haifi wannan yaron ba. Haka ne? Na'am, haka ne. Amma lokacin da na zama aka bani limancin Afofa, kana da wayo ko baka da wayo? Kaga matsalar fa malam ya mutu da shekaru fa aka yi matsalar. Amma yanzu saboda matacce ma bai tsira a wajensu ba, ballantana rayayye wanda ya iya wa matacce sharri. Don Allah yaya maganar rayayye? Wallahi abin yana da ban mamaki. Kawai a dawo kan sunna ta gaskiya, ba zage-zage a sunna, ba cin mutunci a sunna, ba ƙage a sunna. Wanda yake da rai ma ba a masa sharri, ballantana wanda ya mutu. Kaga wannan ɗaya kawai na ɗauko a ciki. Wallahi ba na so in waiwaya kan maganganun saboda ba sana'a ta bace. Domin abin da ake so a yi shine mun an gano muna karantar da mutane hanyar da za ta ɗore ta kai ga zaman lafiya a ƙasar nan, kuma 'yan ta'adda ba sa son haka. Don haka za su iya nemo dukkan wani abu na sharri da ƙage su je kafa dalili ne da magaba falata da umma Allahi ahada. To amma sai mun ji tambayar karen kai ne. Na'am. Falata da umma Allahi ahadan kafin ya shiga masallaci don ya tunatar da kanshi tsarkin masallaci. Baka cewa ya yi laifi, amma sai dai bai samu asalin karantarwar da ake buƙata ta shiga masallaci ba. Asalin karantarwar da ake buƙata ta shiga masallaci shine ya ce a'udhu
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Ban ji ba me kace? A'udhu billahi al-azim wa wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma iftah li abwaaba rahmatika waghfir li dhunubi. An gane? Wannan shine ake so yayi kuma ya sa ƙafar dama kafin hagu. Me yasa ake son mutum yayi wannan addu'a? Na farko shine ya tuna reverence na masallaci.
Kun san an manta da reverence ɗin masallaci, tsarkin masallaci. Wallahi ko kana da fushi ka zo ka zauna a masallaci, to ya kamata ka ajiye shi don albarkacin masallacin. Ko za ka ci zarafin wani in ka zo ka masallaci, to sai ka ajiye wannan masallacin, wannan cin zarafin. Ko za ka yi siyasa in ka shigo masallaci sai ka ajiye ta. An yi hira da ni a Trust Television na nan Abuja, wanda ƙungiyar jaridar Daily Trust suke da shi. Aka tambayan aka ce za a iya sanya layi tsakanin addini da siyasa? Na ce ƙwarai da gaske. Suka ce to wani irin layi za a ja? Na ce partisan. Duk wanda zai yi jam'iyya ko ɗan takara to ya ajiye masallaci ya tafi ya karɓi katin jam'iyya.
Kar ya haɗa biyu.
Amma ka fake da masallaci ka zo kana kamfen, kana kama sunan jam'iyya, kana kama sunan ɗan takara a tsaye ko a kaikaice, a coci ko a masallaci, wallahi wannan na farko tukun ya saba wa dokar ƙasa ma tukun, kuma ya saba wa dokar Allah. Domin a wannan demokuraɗiyyar baka da abin da zai sa ka zo ka canja tsarin karantarwa ka koma maganan siyasa. Amma ba laifi ba ne ka kira 'yan siyasa da cewa ga matsala fa a ƙasa, tun da kuka zo matsala kaza ta faru ku gyara mana. Ba laifi ba ne ka nuna qualities, wato cancanta irin na shugabanci, ka ce ana son shugaba mai kaza da kaza da kaza, ku je ku duba an kun ga dama ku zaɓa. Amma mutane su mai da masallaci gurin siyasa da wurin raba kan al'umma da wurin zage-zage da cin mutunci kamar su suka mallaki addinin, wallahi ba zai yiwu mu yi shiru akan wannan ba. Ba cin mutunci ba zagi. Ka je ka dubi karatuttukanmu na baya ka gani, mun taɓa ba Sheikh Sani Yahaya Jingir ba, wanda bai kai shi ba mun taɓa zagin shi. Ka kawo kalmar zagi guda ɗaya, ba mu da ita, ba sana'anmu ba ce, kuma ba za mu koma zagi ba duk abin da kuka yi. Allah ya sa mun dace. Na'am. Na'am. To, ba na so mu zurfafa a nan, amma abu ɗaya zan nuna muku kawai guda ɗaya. Babu sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mai ƙarfi da ta kai haɗa kan al'umma musulma. Babu ita. Babu bidi'a mafi muni, mafi sharri kamar raba kan al'umma musulma. Babu shi. Idan baka fahimci karatun nan ba, mafi zalunci ko mafi ƙwara ko mafi cutarwa da maƙocinka zai iya maka shine ya je ya raba kan 'ya'yanka su zo su ɗau makami suna faɗa da junansu, ko suna zage-zage, 'ya'yanka suna zage-zage a tsakaninsu. To, don kar in ja da kowa sai in ce mu bar maganan wai bambanci na cewa wannan ɗan ɗariƙa ne, wannan ba ɗan ɗariƙa ba. Mu dawo mu duba me ya raba kan izala biyu. Rabuwar kai sunna ce? Ba sunna ba ce. Kar ma ka ji tsoro. Ka gane? Allah ya gaya mana waɗanda ba sa kan hanya, ba'duhum awliya'u ba'd. Sai ya ce illam taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Waɗanda ba ku ba kansu a haɗe yake, kuma idan ku ba ku yi ba za a samu fitina da ɓanna mai yawa.
Babu abin da ya tayar musu da hankali kamar maganar da na yi cewa dan me za a tozarta alfarmar gawa mamaci, a je wurin gaisuwar mamaci kuma a tsaya ana cece kuce akan matsayin duniya. Saboda Allah, musulmi ya kamata a ce sun yi shiru akan wannan. Ba za a samu wanda zai ce a daina irin wannan ba. In kun je gurin gaisuwar mutuwa, ai kun ci zarafin masu gawan ne. In kuka zo kuna jayayya a kai, maimakon kuma a gyara sai aka ce ai na zagi malam. To yayi haƙuri, tunda addini nashi ne, sai mu yi haƙuri bayan da za mu yi, mu ce a yi haƙuri. Allah ya sa mu dace. Saboda ya ci haka sai ya ce wa na'am, na'am.